Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed bin Salman ya kira takwaransa na Amerika, wato Donald J. Trump, akan cewa kar ya kai hari ƙasan Iran. Ya ce sulhu ya fi alheri akan kai hari. Wayansu majiya ma suka ce ya gaya wa shugaba Trump akan cewa harin ya yi, ya ce shugaba Trump yana destroying ɗin Gabas ta Tsakiya saboda ƙasan Isra'ila. Ya ce ya daina son kansa, yana destroying ɗin ƙasashensu, ƙasashen Larabawa, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya, wato ƙasan Isra'ila. Wani majiya ya an gano cewa abinda Crown Prince na Saudi Arabia ya gaya wa shugaba Donald Trump kenan. Sai dai Axios sun je embassy na Saudi Arabia da ke Washington DC, inda su tattauna da jakadan Saudi Arabia da ke America akan su tattauna akan abin da Crown Prince na Saudi Arabia ya faɗi, amma sai dai ba su ce komai ba, ba su yi commenting. Amma wayansu majiya sun ce shugaban that is Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed Salman ne ya kira Donald Trump ya gaya masa cewa kar ya kai hari ƙasar Iran saboda ba alheri ba ne, sulhu ya fi alheri. Sannan akwai ƙasashen da ba su nuna goyon bayansu da harin da Donald J. Trump ya ce zai kai a jiya ba. Akwai ƙasa kamar Qatar, akwai United Arab Emirates, akwai Turkey, akwai Pakistan. Duka wayannan ƙasashen sun ce ba su yarda Donald J. Trump ya kai hari a ƙasan Iran ba saboda harin bai da wani muhimmanci. Kamar yadda suka ce, an su ruwaito cewa an fara tattaunawa da ƙasan Iran da Amerika, amma sai dai ba a cimma matsayin tattaunawa ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasashen Larabawa a hankali yanzu sun fara gane cewa matsalansu Isra'ila ne. Saboda abin da ya faru jiya, ƙasashe kamar Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates sun kira, sun nuna cewa sun nuna rashin jin daɗinsu da baƙin cikinsu da ƙudurin da Donald Trump ya ɗauka na kai na ƙoƙarin zai kai hari a muhimman wurare a ƙasar Iran. Musamman Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed Salman ya nuna cewa shi baya goyon baya, ya ce Donald J. Trump yana da son kansa kuma yana so ya destroying ƙasashen su na Larabawa, wato Gulf Cooperation Council, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya. Ya ce saboda ƙasa ƙwaya ɗaya, ya ce ba za su yadda ba. Wannan gaskiya ne. Saboda ƙasan Isra'ila ne kaɗai, Isra'ila ne kaɗai Amerika ta nuna ta sa niyan cewa sai ta yi destroying ɗin ƙasan Iran kuma ba za ta ci nasara ba. Yes, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya. Shi yasa Isra'ila sun san cewa one in one in za a gwabza yaƙi tsakaninsu da ƙasan Iran, Iran za ta ƙware su, Iran za ta yi nasara a kansu. Shi yasa suka laɓe a bayan Amerika, saboda Amerika ta ringa yaƙan ƙasan Iran. Amerika ma ta yi ta gagara, saboda a yaƙin nan da aka yi duniya ta gane cewa wanda suka yi nasara Iran ne suka yi nasara. Sun yi destroying ɗin all their US military bases da ke Gulf Cooperation Council. Duk wani sansanin soja sun yi destroying ɗin shi. Military asset ne, a'a military barrack ne, duk sun yi locating ɗin, sun yi destroying. Kuma sun gane cewa Iran tana da wannan daman, tana da wannan capacity na destroying ɗin duk wani sojojin Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Sun sani, sun san abin da Iran za su iya yi, saboda Iran sun ce ba za su taɓa yin surrender ba, ba za su taɓa surrender ba akan wannan faɗa ɗin. Suka ce ba za su surrender ba. They are ready to defend their own sovereignty. Sun shirya kare ƙasansu, sun shirya kare mutanensu. Suka ce ba gudu ba ja da baya. Allah sa mu dace.
Bara ku ji da kunnen ku.
Shi yasa ko kana so ko ba ka so, duk abin da ya liƙu ga Annabi wallahi ya yi kowa. Bari bakalin takalmi, a'a ba takalmi, duk abin da ya liƙu da manzan Allah wallahi ya yi kowa. Ni na gama mai takalmi da ya ce takalmi Annabi ya yi kowa, ni na ga ya tsaya wahala kai ne. Shi ce hitsarin Annabi ya yi kowa. Manzan Allah ya yi fitsari, ya tafi sallar asuba, matar shi ta ɗauki hitsarin ta sha. Annabi da sa ya ce ɗauki abun nan na nan kasko ki tusuwa, ta ce ai na shanye. Ya yi me? Ya ce na shanye. Ya ce ai hitsari na. Ta ce tun da nake ban taɓa jin abu mai zaƙi wanda ya yi zuma ya yi sukari zaƙi ba. Kowa ya sani in hitsarinka ko hitsari na ya taɓi jikinka suna ne najasa, in kai sallah babu sallaka. Amma Annabi cewa ya yi ke da ciwon ciki har abada. Hitsarin Annabi billahi allazi ya fi kowa. Takalmin Annabi, takalmin Annabi haka ke musun takalmin Annabi bai fi kowa ba. Manza Allah ya shiga wani irin hali a Madina, sai ya tashi bai gaya ma kowa ba, ba sai inda yake ba. Ya zo cikin wata jardar ya kuɗa, ya samu rijiya zura ƙafafuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk
Ka kalli abin da suke a Gaza. Sun gama rushe Gaza gaba ɗaya, sun gama kashe yara da manya. Asibiti za su je, asibitin yara, su jeho bom, cluster bomb, wanda in an jeho a ƙarƙashin ƙasa ma sai ya yi ƙafa kamar 50, zai kashe komai.
Asibitin ƙananan yara, sun yi asibitin taɓaɓɓu, sun yi asibitin naƙasassu, asibitin mata na masu haihuwa sun yi. To wani abu zaka ce wani Isra'ila wanda duk yake ganin akwai wani abu na natsuwa ko na daidaituwa da Bani Isra'ila, bai san Bani Isra'ila ba. Shi ya sanya Allah ya yi maganin su yanzu da mutanen Iran. Allah ya ƙara musu nasara akan waɗannan Yahudawan azzaluman Bani Isra'ila. Allah ya ƙara ba Jamhuriyar Musulunci nasara akan Amerika da ƙawayenta da duk wanda suke goyon bayanta. Muna godiya ga Allah. Shekaran jiya sun kai hari inda sojojin Amerika suke da jiragen su wannan F-16. Su Jamhuriyar Musulunci sun ba da sanarwar sun kashe sojojin Amerika da dama, sun ƙona jiragen yaƙin su guda uku. Amerika ta ce ƙarya ne, amma sai wani daga cikin wanda ake hira da shi wanda yake security expert ne, ana cewa to me zaka ce akan maganar Iran da ta ce ta ɓata jiragen yaƙin ku har guda uku? Sun ce ƙarya ne ɗazu, amma shi wurin magana sai ya kuskure, sai ya ce ai wannan magana da suke cewa sun jiragen yaƙin mu guda 30 a gurin sun ɓata, to jiragen yaƙin mu da suka ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin guda 18 ne, ba guda 30 ba. Su uku ma suka ce, amma shi sai ji kamar 30 aka ce, sai ce jiragen da suke cewa sun ɓata, ai jiragen yaƙin mu a gurin 18 ne ba 30 ba. Kaga ashe ma su Iran abin da suka faɗa sun bayar da abin da yake da tahqiqi ne akai. Duk abin da suke yanzu, Allah na ta taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tana ta rusa sansanoninsu. Duk yanda suke ganin ƙarfinsu, Allah na ta kunyata su, Allah na ta ba su kunya a idon duniya. To muna roƙon Allah, yanda Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, to Allah ya ƙara tabbatarwa akan wannan azalumar ƙasa ta Amerika, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To Allah madaukakin sarki.